الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu sauraronmu a wannan kafa na yaɗa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ilimi ta addinin musulunci da kuma wa'azozi na musulunci, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau kuma abin da yake tare da mu a wata kasida ce mai suna Manzumatu Abi Ishaq au Ta'iyyatu Abi Ishaq au Qasidatul Albiri, duk ana kiranta da wannan sunaye. Wannan kasida ta ƙunshi ababuwa masu yawa, amma dai babban takenta shine zabar da ɗalibi kan neman ilimi da zage damtse da ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u. Wannan manzuma ta Abi Ishaq tana da baitoci guda 115 a wata ruwaya. A wata ruwaya kuma tana da baitoci guda 113. Dukansu ruwaya ne ingantattu. Ala kulli hal, wannan baitoci menene sababin da ya sa wannan malami ya yi su, mai suna Abu Ishaq Ibrahim bin Mas'ud bin Sa'ad an-Nujabi al-Albiri al-Andalusi, wanda an haife shi ne a wajajen 375, wanda kuma Allah ya masa rasuwa ne a wajajen 460. Allah shi masa rahama. Dalilin wannan waƙa ɗin ko waɗannan baitoci ɗin kan zabararwa kan neman ilimi shine akwai wani bawan Allah matashi mai suna Abubakar, wanda ya yi masa waƙa, ya zambe shi, ya zazzage shi a cikin wannan waƙa ɗin. Sai shi ko Abu Ishaq sai ya yi wannan baitoci yana yi wa kansa da shi wannan matashi nasiha kan maimakon mu tsaya muna zage-zage, da mun zage damtse ne kan neman ilimi na shari'a. To sai ya zama bai rama mummuna da mummuna ba. To wannan haka ake so mu kasance a uwa, mu kasance muna rama mummuna da kyakkyawa, kamar wanda shine siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Bukhari ya fito da hadithi a cikin littafin sa Sahihul Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah, cewa manzon Allah baya rama mummuna da mummuna, amma dai yana yafewa ne kuma ya kau da kayi. Allah yana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah yake cewa da kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa daidaita ba, amma idan an maka mummuna to ka tunkuɗe shi da mafi kyau, ba da kyakkyawa ba, da mafi kyau. Allah yake cewa idan ma tsakaninka da wanda ya maka mummuna ɗin akwai gaba, sai ya kasance kamar abokinka na kud da kud, kamar abokinka na kusa da kusa, sai ya zama yana ƙaunanka saboda ka mayar da kyakkyawa a lokacin da ya maka mummuna.
Imamu Shafi'i, Allah shi masa rahama, yake cewa: yukhatibuni safihu bi kulli qubuhin fa akrahu an akuna lahu mujiba, yuzidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba, idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu, wa in kallamtahu farrajta anhu, wa in khallaitahu kamadan yamutu. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yana cewa wawa mai tawayan hankali yana mun magana da miyagun maganganu, amma ni kuma ina kyamatan na mayar masa da mummuna. Yana ƙara wautansa, ni kuma yana ƙara haƙuri da juriya da tabbata akan daidai. Yanda ka san turaren wuta ne, yayin da ka ƙona shi da wuta sai ya ƙara ƙamshi. To haka ni ma nake yayin da ake min munanan abubuwa. To haka ake so mu mu kasance. Yake cewa idan ka yi masa magana to sai ka ƙara masa wauta ɗin, amma idan ka yi shiru sai baƙin ciki ya kama shi sai ya mutu. Ka gani? To ashe ka gama da shi yayin da ka yi shiru, amma yayin da ka rama da magana to shikenan sai ya zama baka ci nasara ba. To ashe dai abin da ake so yayin da mutum yake maka hamayya, yake zaginka ko yake cin zarafinka ko yake zambanka, to kai abin da ya dace shine ka kau da kai, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗaukaka ka a kansa. Kamar da yake faɗa a wani gurin suna cewa: qalu sakatta wa qad khusimta, qultu lahum innal jawaba lababu sharri miftahu, wasumtu an jahilin aw ahmaqin sharafu, wa fihi aidan li sawn al-irdi islahu. Suna ce ma Imamu Shafi'i, ka yi shiru alhali kuma ana kan maka husuma, ana kan faɗan maganganu daban-daban a kanka, me yasa ba da ka rama ba? Sai na ce da su, lallai fa mummunan amsa ga mummunan magana yana buɗe babban ƙofa ne na sharri. Domin kuwa idan kai shiru ka bar jahili yana maganansa, yana yin jahilcinsa, to sai ya zamo kamar kare ne yana haushi, yana haushi, sai kai shiru ka ƙyale shi, sai ga cewa wannan karen ya zama kaskantacce. To haka shi ma jahili. To saboda haka yan uwa, asalin abin da ya shafi a yin shiru ga jahili ko kuma yin shiru ga wanda ya ci zarafinka ba yana nuna kasawanka ba ne, yana nuna asalin ƙarfin zuciyanka ne da kuma cikin imaninka, kamar da mazala ke faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa ma tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. To wannan babban malami Imamu Abi Ishaq al-Ilbiri, yayin da ya yi shiru ga wannan wanda ya masa jahilci din, sai bai rama ba, shin ya kaskanta ko ya ɗaukaka? Waɗancan waƙe da wancan malami ya yi masa ko wancan a saurayi mai suna Abubakar ya yi masa, kun ga ba ku ji labarinsu ba, ba ku ji baiti ko guda ɗaya daga cikinsa ba. Amma shi Abu Ishaq wannan baitoci da ya yi na nasiha da bai rama ba, ga shi na ana kan haddace su, ɗalibai suna haddace su. To lallai da mu ɗauki izina mai girma akan wannan. Ko da shike wasu malamai suna cewa wannan baitoci na Abu Ishaq al-Ilbiri ya yi ta ne yana nasiha, yana wasiya ma ɗansa kan shagaltuwa wajen neman ilimi. Amma dai abinda malamai suke rajjahawa shine sababin yin wannan ƙasida shine wani daga cikin matasa sun yi masa rashin kunya ne, suna zaginsa, yana zaginsa cikin wannan baitoci, shi kuma sai ya tashi ya yi masa nasihu da kansa da shi wannan asalin wanda ya masa wannan zagi din. Ala kulli hal, a wannan shine abin da yake wanda yake rinjayayye. Sannan daga asbab aghrad na wannan aghrad na shi wannan kasida din, manufofin da suke cikin wannan kasidan, akwai manufofi masu yawa wanda kamar su malaman adab an kawo kasida suna ce akwai munasaba. To munasaban shine sababi kenan. To bayan kuma munasaba, to kuma aghrad, manufan wannan kasida din. Menene manufan kasida din? Shine abin da muka fara ambata daga farko, cewa alhathu ala talabil ilmi wa takhalluqu bil akhlaqil fadila wat tahalli anir radha'ili, cewa wannan baitoci din suna bayani ne akan kwaɗaitarwa da zaburarwa kan neman ilimi na shari'a da kuma nisantan miyagun ɗabi'u da ƙasƙantattun al'amura da kuma siffantuwa da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. To wannan baitoci za mu ga karan farko abin da suke magana a kai kenan, wanda kuma har ila yau suna bayani akan matsayin malamai ma'abuta ilimi. Hakan nan har ila yau suna bayani akan nisantan abin nan duniya, akan abin da ya shafi at-tahdhir min ad-duniya, tsoratarwa daga duniya, cewa kar mutum ya zama da duniya ita ce abin mene, abin neman sa, abin da ya sa ta a gaba, yana asalin nema ya manta da lahiransa. Har ila yau a baitocin akwai at-tawadu' wal inkisar wal i'tiraf bi-dhunub, kaskantar da kai da kuma karyar da zuciya a gaban mahaliccinka, kuma kana itirafi, kana furushi da laifuffukanka domin Allah ya gafarta maka. To baitocin sun ƙunshi abubuwa da yawa, idan mun zo muna bayani insha Allahu za mu zo kansu ɗaya bayan ɗaya, da fatan Allah ya yi mana jagoranci. To malam Allah shi masa rahama ya buɗe wannan baitoci ne da faɗinsa da yake cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta araka tuhibbu irsan dhata ghadrin abatta talaqaha al-akyasu batta tanamu ad-dahra wayhaka fi ghatitin biha hatta idha mitta intabahta fakam ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. Wannan baitoci guda biyar suna bayani ne akan shagaltuwan mutane da duniya da kuma nisantan aikin lahira da mantawa da kabari da mantawa da abin da zai zo bayan mutuwa. Shine ya fara da cewa tafuttu fu'adakal ayyamu fatta, cewa tafuttu tatashaqqaqu wa tataqatta'u fu'adaka al-ayyamu, al-ayyam jam'u yawm, fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta, cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta, zuciyanka ranaku, wucewar ranaku suna kakkarya shi, bi ma'ana dai wucewan yini da darare akan ɗan adam suna mai da shi walakantacce bayan ya kasance ɗaukakakke, suna mai da shi mai rauni bayan ya kasance mai ƙarfi. Kamar da Allah ke cewa Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-'alimul qadir. Cewa Allah madaukakin sarki shine ya halicce ku daga rauni, sa'annan ya sanya muku bayan rauni din ya sanya muku ƙarfi, bayan wannan ƙarfi din kuma sai ya mai da ku raunana. Da mutum yana nan farko ɗan jariri sai an ɗaga sai an kwantar, baya ganin kuma sai ya zamo saurayi mai ƙarfi a jika, baya ganin kuma sai ya kasance tsoho dattijo, ya zama ƙobararre, ya zamo ya durƙushe, yana tafiya a kwance a kwance. To wannan baitocin suna bayanin kan haka. In ka tuna da cewa a rana cikin ranaku in kana da ƙarfi da ka zamo marar ƙarfi, in kana raye da ka zamo marar rayuwa, to shikenan sai ka shagaltu kenan da neman lahiranka gabarin duniya. Shi ne ke cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta. Ranaku da wucewansu suna ƙarar da jikinka, suna kuma suna wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta, sannan kuma awowi Suna ƙarar da, suna tsufar da jikinka. Wa tad'uka almanunu du'a sidqin. Sa'annan almanun almaut, mutuwa tana kiranka kira na gaskiya. Ala ya sahi, ce ya kai abokina, ma'anan sahibi ma'ana sahibi, tarhim ne. Ala ya sahi anta uridu anta, ya kai abokina, kai nake nufi, kai nake nufi. Almanun mutuwa kullum kira take yi, tana kira har sai ranan da ta zo kanka, ta zo kaina, kuma kowa sai ya amsa. Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashi'at al-aswatu lir-rahmani fala tasma'u illa hamsa. Ranan da idan mai kira yake yayi kira, za a yi masa biyayya, ba mai kauce masa, kuma saututuka gaba ɗaya za su kaskanta wa mahalicci shine mai rahama. Sai ya kasance ba abin da kake ji sai dai kawai tafiya shaf shaf haka. Allah ka samu cika da imani. Mala ya ce araka tuhibbu irsan zata khidirin, na gani fa kai fa abin da kake nufi kana buƙatan wata amarya ce ma'abuciyar yaudara. Yana nufin duniya, saboda ita duniya tana yaudara ne. Allah yake cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur, cewa duniya kar ku yadda ta yaudare ku, kuma kar ku yadda wannan mai yaudara game da Allah yaudare ku, shine shaiɗan. Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan, Allah ka mana tsari daga sharrin duniya, Allah ka samu gama lafiya. Abatta talaqa hal akyasu batta. Sa'annan wannan ita duniya din, al akyas su ne al futana, annubaha, al hukama, wanda suke masu cikin hankali, masu basira, masu tunani, sun yi mata shika uku. Shine abatta talaqa hal akyasu batta, sun mata shika uku ta yanda shikan da babu komai a cikinsa. Kamar yadda ake hakaitowa daga Imamu Shafi'i yana cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Cewa Allah madaukakin sarki yana da waɗansu bayi masu fasaha, masu basira, zakakurai, wanda sun yi dubi na hankali ma duniya, sun ga cewa ba gurin zama ba ne, ba gurin miƙe sawu ba ne, sai suka sake ta shika uku, sai suka ɗauki duniyan suka maida ta kamar wata jirgi, kamar wata tafki ne, ba yanda za a yi a wuce sai da wani babban jirgi na ruwa. Sai suka ɗauki kyawawan ayyuka suka mai da shi shine jirgin ruwan domin su ƙetare duniya. Manzo Allah ya yi gaskiya da yake wasiya wa Abdullahi bin Umar yana cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin, cewa ka kasance a duniya kamar kai bako ne ko mai wucewa akan hanya. Malam ya ci gaba da cewa tanamu dahara wai haka fi ghatitin, cewa kana bacci kana minshari, wai haka, wai haka bi ma'ana tir da irin wannan abin da kake yi. Wai haka fi ghatitin, kana bacci kana cikin minshari. Biha hatta idza mittan tabahta, kana minshari a cikin wannan duniya din, baka damu da ayyuka na ƙwarai ba har sai ka mutu sai ka faɗaka, wanda wannan faɗakan ba za ta yi amfani ba. Shi ne tanamu dahara wai haka fi gatitin biha hatta idza mittan tabahta. Kamar da ake hakaitowa daga Abu Darda yana cewa cewa ana hakaitowa daga Ali bin Abi Talib yana cewa annasu ahya'un idza matu intabihu, cewa mutane suna raye amma suna sun mutu he su faɗaka, faɗakan kuma ba za ta musu amfani ba. To saboda haka kenan abin da ya fi shine mutum ya asalin yiko da kyawawan ayyuka su kasance su ne abin da yake ƙetare wannan fitintunu da shi na duniya. Domin duniya fitina ce gaba da baya, imma fitina na rayuwan gaba ɗaya, ko kuma fitina na dukiya, ko fitina na iyalai, ko kuma fitina na dukiya da sauransu. Fitintunun suna nan gaba da baya.
Allah yana jarraba mu ne da wannan domin ya gane su wane ne, domin ya bayyana su wane ne suka fi imani, su wane ne suka fi imani da kuma ayyuka na kware daga cikin bayinsa. Allah ka samu a cikinsu. Kamar da Allah yake cewa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ce fa kam za anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi anha wa hatta. Fa kam, wai har zuwa yaushe ne? So da yawa ka zama an yaudare ka, so ɗaya, so biyu, so uku, wai har zuwa yaushe ne za ka gane, yaushe za ka faɗaka? Fa kam za anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi, wai yaushe ne za ka faɗaka ka gane cewa ana yaudaranka da wannan duniya? To lallai yan uwana, mu kiyaye wannan duniya, domin kuwa tana yaudara, ta yaudari magabatanmu mun gani. To kar mu yadda mu yi irin wannan aiki ɗin, domin kar mu je mu fada a cikin abin da suka fada sai mu halaka kamar da su ma suka halaka. Kamar da manzala ya faɗa cewa lallai ita wannan duniya ɗin hulwatun khadira, cewa wata abar zaƙi ce koriya, wa inna Allaha mustakhlifukum fiha liyanzura kaifa ta'malun, cewa Allah madaukakin sarki ya sanya ku masu maiwa ne a cikin wannan duniya domin ya ga me za ku aikata a cikinta. Sai manzala ke ce fattaqud duniya wattaqun nisa, ku ji tsoron wannan duniya, ku kiyayi wannan duniya din, kuma ku kiyayi fitinan mata, domin farkon fitinan Banu Isra'il ta kasance game da mata ne. To lallai ga duniya ga kuma mace a cikin duniya, lallai sai mu shiga taitayin mu, kar a kai mu a baro mu. Allah ka sa mu dace. Ina ganin a da mu tsaya a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها 9 حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.